Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ake yunkuri a yi juyin mulki a can ƙasar ta Burkina Faso, kamar dai yadda ministan tsaron cikin gida Muhammadu Sana ya bayyana akan irin yadda ake yunkurin ayi kutse a yi juyin mulki a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka sake haɗin gwiwa tare da sojojin ƙasar ta Najeriya domin ci gaba da kakkaɓe ta'addanci da kuma ƙara tabbatar da tsaro da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram da kuma kawo ƙarshen 'yan bindiga da suka jima suna addabar yankin ƙasar. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Rasha ta bayyana za ta yi wani gagarumin muhimmin aiki a ƙasar ta Nijar domin samar da tauraron na'urar ɗan adam. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso suka bayyana kan cewa za su buga sabon fasfo nasu bayan da suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, kafin da mu tsandama gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Dai mu fara da inda ake yunkurin a juyin mulki a can ƙasar ta Burkina Faso da kuma wasu abubuwa da suka faru. Hukumomin Burkina Faso sun ce sun yi nasarar daƙile wasu hararen ta'addanci da aka yi yunkurin kaiwa a lokaci guda a wasu muhimman wurare a birnin Ouagadougou, ciki har da fadan shugaban ƙasa. Ministan tsaron cikin gida Muhammadu Sana da ke wannan bayani a kafar talabijin na RTB ya ce jami'an tsaron Burkina Faso da haɗin gwiwar takwarorinsu na Nijar sun yi nasarar kama mutane da yawa da ake zargi da hannu a wannan al'amari da aka kitsa daga ƙasashen Cote d'Ivoire da Ghana a ƙarshen watan Agustan da ya shige. Ya ce gungun na farko da aka ɗora wa nauyin kai farmaki a ranar 29 ga watan Agusta, wanda shine mafi girma daga cikin waɗanda aka tsara, na kunshe da 'yan ta'adda akalla sama da mutum 150 da ya kamata su tashi daga yankin gabas maso tsakiyar ƙasar don kutsa Ouagadougou da nufin ƙwace fadar shugaban ƙasar. Aikin da aka baiwa gungu na biyu shine kai farmaki a sansanin jiragen soja mara matuƙa don hana dukkan wani yunkuri mai da martani, yayin da gungu na uku da ya fito daga Cote d'Ivoire aka ba shi aikin buɗe wuta a wajajen Bangodara da zumar tarwatsa sojoji da ke wannan shiya. Sannan wasu an buƙace su su kai hari a filin jirgi don hana jiragen aminai kawo ɗauki, wanda dai an riga da an kitsa duk wani hanyoyin da ya dace su bi domin ganin sun yi juyin mulki a ƙasar, inda dai suka tura wasu zuwa fadar shugaban ƙasa, wasu kuma zuwa sansanin jirage marasa matuƙa, domin tabbas kada idan aka kai harin shugaban ƙasa tabbas sojoji za su yi amfani da jirage marasa matuƙa kai ɗauki, sannan kuma da duk wasu gurare da ya dace a kai ɗauki daidai an yunƙurin kai mummunar farmaki nan. Ministan ya ƙara da cewa a yayin bincike da aka yi, ma'aikatar tattara bayanan sirri ta sami labari jami'an tsaro sun kama wasu mutane biyu da ba su takarda a mashigar birnin Yamai a ranar 29 ga watan Agusta. Bayan an saurare su ne waɗannan mutane suka bayyana cewa tare suke da wani mutum mai suna Akushi, wanda tuni ya riga su shiga Yamai kafin jami'an tsaro su kama shi a washe garin 30 ga watan Agusta a wata tashar motocin jigila yana ƙoƙarin arcewa. Takardun wannan mutumin sun yi nuni da cewa sunansa na gaskiya Ahmad Kinda, a baya shine kwamandan rundunar soja musamman Force, shine rundunar sojan musamman Forces Special, wanda ya kamata ya tafi Morocco domin ɗaukan horo, amma kuma a nan ya bayyana a matsayin jagaban duk har-haren da aka tsara kaiwa. Su ko waɗancan mutane biyu su ne Usman Abdullahi da Ahmadu Ahmadu Idrisa, dukansu jagororin 'yan ta'adda ne. Bayan an damƙe su, Burkina Faso a bincike da ta tabbatar da cewa wasu 'yan ƙasar da ke ƙetare ne ke shirya maƙarƙashiya da nufin rikita al'amura a cikin ƙasar ta Burkina Faso ma baki ɗaya. Tuni jama'a suka fara tofa albarkacin baki game da wannan sabuwar dambaruwa. Ɗan rajin kare dimokuraɗiyya kuma shugaban ƙungiyar fafutuka ta FCR Sule Umaru na cewa bai mamakin faruwar abin da hukumomin Burkina Faso ke kira yunkurin juyin mulki ba. Tsohon magajin garin Dori da tsohon ministan harkokin wajen Burkina Alpha Bari da wani wanda aka bayyana a matsayin mai shiga da tsakani a zamanin Paul Henri Damiba da tsohon ɗan jarida Abdullahi Bari na daga cikin waɗanda aka ayyana a matsayin kusoshin wannan yunkuri. An kuma ambato sunan wani ɗan jaridar Canal 3, wakilin sashen wasanni na BBC Serge Mathurin, ɗan asalin Cote d'Ivoire mazaunin Nijar, wanda ya ɓatan dabo a ranar 30 ga watan Agustan shekara ta 2024, a jerin waɗanda ake zargi da hannu a wannan harka. Sanarwar ta ce ya baiwa Ahmad Akushi masauki, sannan ana zarginsa da kasancewa wanda zai jagoranci ayyukan tsallakan 'yan ta'adda daga Nijar zuwa cikin ƙasar ta Burkina Faso domin dai gudanar da mummunar ƙudurin tasu da kuma yunƙurin yin juyin mulki a cikin ƙasar da kuma ganin sun kawo ƙarshen mulkin sojoji a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda hakan da ya gagarumin matuƙar baiwa al'umma mamaki irin yadda suke yunƙurin ganin har yanzu dai suke ci gaba da bibiyar wa'innan ƙasashe uku da bita da ƙulli da ganin cewa dole dole sai an yi juyin mulki a wannan yankuna domin dai biyan bukatunsu, musamman ba dai ƙasar ta Cote d'Ivoire da kuma ƙasar ta Ghana, inda dai su ma aka yi zargin su da hannu dumu-dumu a wannan yunkuri na juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso da kuma kai irin wa'annan munanan hare-hare. Haka kuma zalika dai 'yan tawayen Nijar da na Mali sun kulla ƙawancen gwagwarmaya da taimakon juna. Wata sabuwar haɗaka ta kullo tsakanin 'yan tawayen Nijar da ƙungiyar FBL da takwarorinsu na Mali ƙarƙashin ƙungiyar CSP a wani yunƙuri na ƙarfafa alaƙa da dangantaka da ke tsakaninsu ta fuskar musayar bayanai da dabarun ƙalubalantar gwamnatocin ƙasashen Mali da kuma na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kakakin CSP Muhammad Elmulud Ramadan ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa tun a ƙarshen watan Agusta ne ɓangarorin biyu suka ƙulla ƙawancen yayin wani taro da suka gudanar a garin Tinzaouaten da ke gab da iyakar Algeria. Dukkanin ɓangarorin 'yan tawayen biyu na Mali da Nijar yanzu haka na gwabza yaƙi ne da gwamnatocin Bamako da kuma Yamai, ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin sojoji tun bayan tsanantar ayyukan 'yan ta'adda. A cewar Elmulud Ramadan, wakilcin ƙungiyarsu ta CSP ya gana da tawagar 'yan tawaye na Nijar ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan ƙungiyar ta EPL a Tinzaouaten, inda su gudanar da taron haɗaka tare da ƙulla ƙawance tsakanin ranakun 25 zuwa 29 ga watan Agusta. Ƙungiyar ta CSP mai ɗauke da galibin 'yan tawayen Tuareg da ke ƙaddamar da hare-harensu a iyakar Algeria, ko a baya-bayan nan su suka jagoranci harin da ya hallaka tarin sojojin Mali da na Wagner tare da kama wasu a matsayin fursunonin yaƙi. A ɓangare guda, ƙungiyar APL a Nijar, wadda yanzu haka ke yi wa gwamnatin sojin ƙasar tawaye tare da neman sakin haɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, ta tabbatar da wannan ƙawance tsakaninta da CSP a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Facebook. Da dai a yanzu dai a halin da ake ciki dai har yanzu dai ƙasashen na AES dai suna ci gaba ne da fama da irin yadda wasu gurare da dama ke ci gaba da musu bita da kulli da ganin dai hakan tasu bai cimma ruwa ba, saboda dai har yanzu dai akwai waɗanda ba sa ƙaunar su ga sojoji dai suna mulki a ƙasashen na AES, wato Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, bayan dai irin bita da kulli da dama da sojawan ke ci gaba da ƙara fuskanta daga wasu ɓangarori da dama. Har yanzu dai akwai wasu kuma wanda su kuma a cikin gidan ne dai ake ci gaba da haɗa baki da su domin dai ci gaba da ƙara kulle-kulle waɗanda dai ba su dace ba. Haka kuma zalika dai gwamnatin mulkin soja a jamhuriyar Nijar ta bayyana shirin ƙarfafa matakan tsaro a yankunan da ke ƙarƙashin dokar ta ɓaci bayan la'akari da yadda 'yan ta'adda suka zafafa kai harare a kwanakin nan. Saboda haka aka gargaɗi jama'a da su bi umarnin hukumomi da na jami'an tsaro don ganin an cimma nasarar sabbin matakan tsaro da za su biyo baya. Jerin harare da aka fuskanta daga ranar Lahadi 15 ga watan Satumba zuwa ranar Laraba 18 a jihohin Tillaberi, Difa da Tawa ya haddasa asarar rayukan sojoji sama da mutum 10. Gwamnatin mulkin sojin Nijar, wacce ta saurari bahasi daga ministan tsaron ƙasa Janar Salifu Mudi a taron majalisar ministoci na yammacin ranar Alhamis, ta ce wannan aika-aika da ke faruwa a daidai lokacin da ake cika shekara ɗaya daga farkon ƙungiyar AES yunkuri ne na kastawa ƙasashen yankin hanzari a yunkuri ne na katsewa ƙasashen yankin hanzari a ayyukan ci gaba da suka dukufa a kai. Asali ma maƙarƙashiya ce da abokan gaba suka kitsa da nufin rikita al'amura a waɗannan ƙasashe. Saboda haka ya zama wajibi a tsaurara matakan tsaro a ƙarƙashin dokar ta ɓaci ta gwamnati ta kafa da gwamnati ta kafa a watan Agustan shekara ta 2024. Abdulrahman Alkasum mai sharhi ne kan sha'anin tsaro ya ce halin da ake ciki a yau a Nijar da makwabta ya kai matsayin da za a ɗauki irin wannan mataki. An dai buƙaci al'umma.
Da baiwa hukumomi da jami'an tsaro haɗin kai don ganin an zartar da sabbin matakan da za a shimfiɗa a nan gaba ba tare da wata tangarɗa ba. Shugaban ƙungiyar makiyayan arewacin jihar Tilaberi, Bubakar Diallo, ya yi na'am da wannan tsari, ko da yake kuma a cewarsa abin na buƙatar gyara. Tun a farkon watan nan na Satumba ne jami'an tsaro suka ƙaddamar da ayyukan sintiri da binciken ababen hawa a manyan biranen Nijar mai lakanin Operation Tsaron Ƙasa da nufin tabbatar da tsaron cikin gida. Yayin da alamu ke nunin abubuwan da suka wakana a farkon mako da ya wuce a jihohin Difa, Tilaberi da Tawa. Da ɗaya gefe, farmakin ta'addanci da aka kai a birnin Bamako na ƙasar Mali sun sa hukumomin tsaro ƙara jan ɗamara a ciki da kewayen birnin na Yamai.